Duniya mu ake.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda a shirin namu na yau mun karɓi bakoncin wanda yake ba bako bane dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, Honorable Mansur Waziri Kwantagora, wanda yake dan siyasa kuma mai fashin baki akan harkokin siyasa da shari'a kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Ka barka dai, Abdul Fatah.
Na'am.
Barka mu da safiya, Malama Fatima.
To alhamdulillah, ranka dai mu dubi a ranar nan ta matasa wanda aka ware shi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama rana ne rana na matasa, wanda a ko ina akan yi ne akan duba halin da matasa suka shiga da irin ci gaba da suka samu da irin koma baya da hanyoyin da ya kamata a bi. Idan ka kalli wannan rana, ka kalli matashi a Najeriya, me za ka iya cewa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya, a barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A Abdul Fatah, Malama Fatima, shi matashi a Najeriya a kullum kwaɗaita masa ake yi zai zama wani abu, ko kuma ana kwaɗaita masa akwai wani tanadi da aka yi masa. Amma har wa yau idan ka duba matasa a Najeriya, babu waɗanda suke ba da gudunmawa a kowane irin abubuwa da ya taso a Najeriya kamar matasa. Babu kuma waɗanda suka fi kowa zama koma baya ko kuma aka fi barinsu a baya suke wahalan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan kamar irin matasa. Domin idan aka ce matasa a Najeriya, menene za su faɗa akan hukumomi ko akan gwamnati, musamman gwamnatin demokradiyya tun daga a alif ta 1999 ko kawo yanzu shine 1999? To me dan arewa ko kuma in ce mai dan Najeriya ga baki ɗaya, malam, matashi zai faɗa? Babu wani abu da matashi zai faɗa. Idan ka duba ma ko mukamai da ita gwamnatin take bayarwa da kujeru zaɓaɓɓu idan an zo lokacin zaɓuka, idan ka duba ko a majalisar jihohi ko a majalisar tarayya ko kuma a majalisar dattijai, za ka je ka cimma a kaso 2 ko zuwa 3, ba sa ma kai kaso 5 cikin 100 shine na matasa. To idan aka duba da kyau kuma, wayanda suke zuwa su hau layi su yi waɗannan zaɓuɓɓuka ɗin matasanmu ne dai, mazanmu da matayenmu. Idan ka duba, to alal hakikanin gaskiya muna ƙara kira ga hukumomi da kuma ita gwamnati karan kanta a su yi duba kuma su yi la'akari da muhimmancin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta zara wata rana wadda ake kira International Youth Day, su yi mana abubuwan da ya dace, su kuma karrama matasa, su jawo su a jiki, domin ko babu komi yau da gobe fa sai Allah. Idan aka ce babu su, to su kuma ba su koya ma waɗanda ke tasowa ba. Malam Bahaushe yana cewa idan babu mai koyo, gwani zai ji kunya.
Kwarai da gaske.
Ya kamata waɗanda Allah ya ba mu iko abun har ya zo ya zama sun daɗe a ciki. Idan ka duba a zauren majalisar tarayya da na dattijai, za ka je ka cimma mutum dattijo ɗan shekara 60 ko dattijo ɗan shekara 65 ko kuma 58 ko 57, ya yi shekara 10, wani ma shekara 20 a cikin zauren majalisar tarayya ko majalisar dattijai. Saboda me? Shi kaɗai ne wanda ya iya, ko shi kaɗai ne wanda zai samar ma al'umma abin da ake buƙata. Idan ana ba ma matasa dama, zaka ga abubuwa din yana yaɗuwa, yana kaiwa ko ina. Kuma matasan mu ma idan aka ba mu dama, mu ƙoƙari mu rinka fidda yan uwanmu matasa kunya, domin wani sa'ilin mu ma matasan muna da namu matsaloli. Mutum ne ka jawo shi a jiki, ka rene shi ya zama abin da yake so kake so ya zama, Allah ya taimake shi ya zama wannan abin. Idan ya ga kaman ya ƙoshi, wuyan shi ya fara kauri, ba da kowa zai fara faɗa ba, kai da ka koya mashi waɗannan abubuwa, ka nuna masa hanya. To mafi yawancin lokaci su ma wayanda ke gaban mu din sukan ji tsoron waɗannan abubuwa din, domin ni a mu'amala kullum babu mutumin da nake jin tsoron mu'amala da shi kamar mutum guda uku, shine butulun mutum, mai cin amana da kuma mara godiya. To mafi yawanci idan ka duba, mu'amala tana tattare da waɗannan abubuwa ɗin. Za ka je ka cimma mutum yana duban na zama dattijo yanzu, wane ne ya kamata in kama? Barin duba in ga Abdul Fatah shine ɗan shekara 40 ko 30 da wani abu, barin ɗora shi akan hanya. In ana tafiya ana tafiya, cikin shekara 5 ko shekara 10 Abdulfatah ya zama wani, yana duban shi ma yanzu ga zai iya tara mutanen da zai iya ba su aiki, ko kuma zai iya sa su yi su yi, zai iya hana su su bari. To sai ya dubi da wa zai fara yin fada, da wannan ubangidan nan nasa. To idan muka duba waɗannan abubuwa ɗin, su ma suna da kurakurai sosai. Mu ma matasa mu gane, a lokacin da kake tasowa kana buƙatan mai gida, a lokacin da shekaru suka ƙare maka yawa kana kuma buƙatan ubangida, domin mai gida daban, ubangida daban. Shi ne ake kira boss da kuma godfather. To ko da yaushe mutane su rinka la'akari da waɗannan abubuwa ɗin. Duk wani wanda ya kai wata kowace irin matsayi ne a duniya, ba a Najeriya kawai ba, yana da ubangida, yana da kuma mai gida. To muna kira ga wanda ke gabanmu sosai su kama mu, su kuma rene mu, su kuma nuna muna hanyoyin yadda za mu samu ci gaba. Mu kuma muna kira ga 'yan uwan matasa, idan aka kama mu aka rene mu, kada mu ci amana, kada mu yi yaudara, kada mu yi butulci, kada mu ki godewa.
Amana.
Na'am. To masha Allah. A honorable, idan muka kalli wato Najeriya, bayan keke kakarin da aka yi ta yi, aka yi ta fama da matsalolin man fetur ɗin, gashi nan dai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya zuwa yanzu ma abun yana so ya ƙara dawowa sabo, domin yanzu magana da muke maka, saboda farashin dala ya kai 950 a wancan satin, ba musan wannan satin kuma ya ta tsinci kanta ba. Hakan ya sa dillalan man fetur suka tsaye da magana guda ɗaya, suna ganin man fetur ɗin zai iya kaiwa 680 ko kuma ya kai 710 ko kuma makamancin haka.
Wasu ma suna hasashen 800.
Wurin 800 to.
Wasu kuma su ce 1000.
700.
To kaga, to izuwa yanzu wannan Najeriya kam ina aka dosa ne?
To Malam Abdul Fatah, idan ka duba wani lokaci can da suka gabata, kama ce sati 2 ko zuwa 3, a siyasar mu a yau mun yi fira makamancin wannan da ni da kai a wannan gidan talabijin mai albarka, kuma na yi tsokaci a daidai iya fahimtar da Allah ya bani, na kuma hankaltar da mutane Najeriya da kuma ita karan kanta gwamnati, wanda yake ni a nawa hasashe sako ya je ga waɗanda ya kamata ya je, domin akwai mutanen da suka yi ta kiraye-kirayen waya cewa program ɗin da muka yi da kai ya ƙayatar, kuma akwai wayanda dama suna a cikin duhu. Ɗan ƙaramin abin da Allah ya bamu ikon fahimta na wannan yanayi da ake ciki, muka yi sharhi a kai, mutane kuma sun fahimta kuma sun amfana. To idan ka duba da kyau a shi maganan man fetur a Najeriya, kullum muna faɗa akwai abubuwa guda biyu da ya kamata a ce ita gwamnatin ta duba da kyau. Waɗannan matatan mai da ake cewa muna da su, ake cewa suna da matsala, suna a ƙasa ba su aiki, ake cewa za a ƙirƙiri wasu. Shin muna so mutanen da ke shugabancin ƙasar Najeriya su fito su yi mana bayani, menene matsalan matatan mai da muke da su a Najeriya, refinery kenan? Menene matsalan ita gwamnati da ya sa ba za ta tabbatar da an dawo da su ko kuma an ƙirƙiri wasu? Domin babban matsalan, inda matsalan take shine shi ɗanyen mai ɗin, shi crude oil, ana fita da shi ne a je a gyara mana shi, a dawo da shi Najeriya. Kullum muna faɗa ma mutane a irin wannan yanayi da ake ciki, kuma wannan farashi na ita dalan Amurka da ake amfani da ita a irin waɗannan jeka ka dawo ɗin, waɗannan sabgogi ɗin, kullum a duniyar Najeriya wannan farashi na ta karuwa yake yi. To ita gwamnati ya kamata ne ta tsaya ta duba da kyau, ta gani menene ya kamata ta ɓangaren mu masu hukunci, me ya kamata mu yi mu farfaɗo da waɗannan matatan mai da muke da su, ko kuma mu ƙirƙiri wasu, don ɗan Najeriya ya gane cewa abin da muke faɗa masa akwai sahihanci a ciki, akwai gaskiya, akwai kuma amana a ciki. Har ila yau, idan muka yi la'akari da lokacin da nake faɗa maka cewa an zare tallafin mai da ake ba ma ɗan Najeriya, sai aka ce za a zo da palliatives. Me palliatives? Za a ba da wani agaji wanda zai rage ma mutane raɗaɗin wannan cire tallafin mai da aka bayar, da aka zare.
tallafi,
Ni ina ganin wannan tallafin ko kuma wannan agajin da za a bayar shi ma yaudara ce, ni a nawa gani, domin babu baka isa ba, babu wani shugaba a Najeriya da zai iya ba ma mutanen Najeriya tallafi ko kuma ya ba su wani agaji da zai rage musu raɗaɗin zara tallafin mai da aka yi.
Abin da nake so mutane su duba nan shine wannan tallafin mai din shine zai kai ma mutumin da koda baya da waya, baya amfani da komi, baya kallon talabijin, bai san komi ba, yana cikin daji, domin dole yana sayan abinci. Idan ma manomi ne, idan ya gama noma, da motan da a take amfani da mai zai je ya ɗauko haya, ya kwashi kayan gona, ya shigo da shi cikin gari. To idan wannan ka zara wannan tallafi ɗin, dole ne zai ji a jikinsa. Amma wannan tallafi ɗin idan yana nan, duk inda kake a Najeriya, kowane irin mutumi ne kai, komin talaucinka, wannan tallafin yana kai maka. Amma wannan agaji da ake cewa za a bayar na abinci ko na kuɗi, ƙarya ne ka ce duk yanda wannan agajin mai yake taɓa ɗan Najeriya, wannan agajin da zaka bayar na abinci ko na kuɗi zai kai ma ɗan Najeriya.
Zai kai ga kowa.
Ƙarya kake yi. Ba a taɓa yi ba, za a yi wannan shugaban ƙasan ba. In kuma akwai mutumin da ya ce zai iya yin wannan, ya yi mu gani. Ba muna mashi fatan banza ba ne. Amma wannan shine gaskiyar magana. Duk mai hankali, ilimi na kimiyya ko kuma ilimi na sanin ya kamata, ilimi na sanin me mutanen Najeriya suke ciki, ilimi na sanin mulki, ya san ba zai yi a yi wannan abun ba. Idan ma ka ce kai za ka yi, kai shugaba, to ƙarya ne waɗanda za ka tasa gaba a ce wannan abun ya kai ma mutumin da ke cikin daji, wanda ke wurin da ma ba a san yana rayuwa ba, a ce wannan agajin zai kai masa. Ƙarya ne, ba zai kai masa ba. So kaga kenan idan za mu ma juna adalci, a duba yiwuwa in zai yiwu ko a dawo ma ɗan Najeriya da tallafin nan na mai da aka zare, ko kuma a ƙirƙiri wani abu da zai sa mu mai ɗin ya wadata a gare mu, mu dawo da refinery ɗinmu, a ce duk abubuwan da muke fita waje mu je mu yo da yake kawo waɗannan abubuwa ɗin, muna yin shi a nan cikin gida, ɗan Najeriya ya sha mai, domin Allah ya ba mu arzikin da za mu iya yin waɗannan abubuwan. Wannan shine mahanganmu, kuma shine kiran da muke yi ma gwamnati. Gwamnati ta dubi Allah, ta muna adalci. Muna roƙon gwamnati, domin daga Allah sai gwamnati. To muna roƙon Allah, muna kuma roƙon ita gwamnati ta muna adalci, ta muna waɗannan abubuwa. Mu talakawa ne masu biyayya, mu dai 'yan Najeriya ne muka zaɓi wannan gwamnati. To muna neman alfarma wannan gwamnati ta yi duba da halin da mutanen Najeriya suke ciki, ta agaza musu, ta abubuwan da zai kawo musu sauƙin rayuwa. Mutane suna cikin kunci, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka faɗi ko baka faɗi ba, ko ka yadda ko baka yadda, Malama Fatima. Wannan shine mahanganmu, kuma shine kiran da muke ma hukumomi.
A honorable, mu kalli jawabin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya ce har yanzu dai yana nan yana sane da halin da ake ciki, a ƙara da ya haƙuri.
To, ƙarin haƙuri gaskiya ne. Kamin ma ya faɗi, Allah ya faɗa muna magana haƙuri a cikin Kur'ani. Manzo Allah shi ma ya zo ya ƙara jaddada a cikin hadisansa. Amma dai haƙuri, idan kana ta ce ma mutum gafara sa, gafara sa, ya kamata ya ga ƙaho. Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa mun gaji da gafara sa, ba mu ga ƙaho ba.
Ba mu ga ƙaho ba.
To abin da ya kamata a ce, idan ana ba mu haƙuri, ana ba ɗan Najeriya haƙuri, dama ce ɗan Najeriya bai da wani abu da zai iya yi. Allah ma bai karantar da kai a addinin duk da kake yi, duk addinin da mutum yake a Najeriya, Allah bai karantar da kai cewa ka je ka yi bori, ko ka je ka yi jayayya, ko ka je ka yi ja'in ja, ko ka je ka yi sa'in sa da hukuma ba, ko da gwamnati ba. Sai dai ne a dokan ƙasa ya tanadar da wasu hanyoyi wanda za ka nuna ƙorafinka, kuma hukuma da ita gwamnati ya kamata ta saurara. To 'yan Najeriya iya gwargwado sun nuna wannan ƙorafi, gwamnati bata saurara ba. Idan ma gwamnati ta saurara, ana ce maka ne mun ji, mun ji, mun ji, mun san halin da kuke ciki. To muna kira ga 'yan Najeriya su ƙara yin haƙuri ɗin, su kuma ƙara yin addu'a. Mu ba za mu taɓa kiran kowa ya je ya yi bori, ko ya je ya ma gwamnati rashin da'a, ko ya ma gwamnati rashin biyayya ba. Mun san ya saba makarantarwan Allah, ya saba makarantarwan manzo Allah. Amma dai muna kira da ita gwamnatin, yanda ake ba ma ɗan Najeriya haƙuri kai yayi bore, kada ya je ya sa'insa, kada ya je ya cin mutunci da hukumomi ko da masu hukunci. To ya kamata ita ma gwamnati ta duba da yanda ake tausan al'umma. Ita ma ya kamata a gaya mata gaskiya, ta yi duba da halin da al'umma suke ciki, ta kuma yi ma al'umma abubuwan da al'umma za su amfana. Domin idan ka duba da kyau, in aka tafi a haka har lokacin da Allah ya ɗiba masa zai yi shugabanci, wannan kalmar na yi haƙuri ba za ta guje daga bakinsa ba, ba za ta gushe ba. To amma kana ba mutane haƙuri, me kai ma mutane da zai ba su raɗaɗin cewa haƙurin da kake ba su, kai ma ka san halin da suke ciki? To mun ji, mun kuma karɓi haƙurinsa a matsayinsa na shugaba, kuma za mu ci gaba da yin biyayya, za mu kuma ci gaba da kiran al'ummar Najeriya da su yi biyayya ga shugabanni. Amma dai su ma shugabanni ya zama lallai ilalla dole su yi duba da halin da al'umma suke ciki, Su ma al'umma abin da ya kamata, su ma al'umma abin da in suka wuce za a rinka tuna su da alkhairi.
Bari mu zalaka a ƙasashen ƙetare. Bayan turka-turka da kuma ababe da suka faru tsakanin ita wato yan ƙungiyar mulkin soja da suka kifar da gwamnatin farar hula a ƙasar Nijar, da kuma irin taku saka da aka samu tsakaninta da ƙungiyar wato ta ECOWAS, da kuma irin gargaɗi da kuma irin barazana da aka ringa tura musu da dai makamantansu, da yadda malamai da yawa sun shiga sun fita domin shiga tsakanin da dai makamantansu. Izuwa yanzu dai sun karɓi tayin wannan sulhu, inda suke ganin cewa sun amsa za su zauna tare da wato a ita ƙungiyar ta ECOWAS domin a fahimci juna, a yi sulhu da dai makamantansu. Idan ka kalli, a iya cewa wannan lalle marhabin ne dangane da wannan tattauna da ra'ayi.
Na'am. Abin da dama ya kamata tun farko, Malama Fatima Abdulfata, abin da ya kamata ita hukumar ECOWAS ta yi, ko in ce ƙungiyar ECOWAS, tun farko da aka samu wannan turka-turka, ai ka san wasu suna da belief na cewa lokacin da ita ECOWAS ɗin ta fara tura wakilanta, su tsohon shugaban ƙasa mai girma Janar Abdulsalam da mai alfarma Sarkin Musulmi da dai sauransu, wasu na ganin cewa su shugabannin juyin mulki din na sojoji ba su saurare su ba. To wannan abun idan haka ne ya zama gaskiya, su shugabannin mulki na juyin mulki na sojoji kenan a can Niger Republic ba su yi daidai ba, sun yi kuskure. Amma yin haka kuma bai rasa nasaba da kalaman da ita ECOWAS din ta fara yi kamin ta tura waɗannan wakilan nata. Abin da ya kamata a lokacin da waɗannan abubuwa ɗin ya faru, ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ya kamata ta dubi mutane masu daraja, masu alfarma kamar waɗannan mutanen da ta tura. Don waɗannan mutanen da aka fara turawa, su Janar Abdulsalam Abubakar, su mai alfarma Sarkin Musulmi, duk duniya duk inda ake da saɓani ka tura su wakilci yayi, alfarmansu ta kai a saurare su.
Sun yi a wurare da dama.
Sun yi a wurare da dama. To abin da ya kamata a yi, ya kamata ne a ce abin yana faruwa, ECOWAS ta ja bakinta ta shiru, sai ta tura waɗannan wakilan. Idan ta tura waɗannan wakilan nata suka je suka tattauna da su, ba a samu wani mafita ba, ta ƙara tura wasu ko kuma ta ƙara tura su ɗin su ƙara komawa.
mafita ba,
Ai wannan kaman zuwa uku. Idan aka yi wannan zuwa uku abin bai ba a samu headway ba, to duk da haka ba za a yi irin kalaman da aka yi ba, za kuma ɗauki irin matakin da aka ɗauka ba. Domin idan ka ce za a je a yaƙi da Niger Republic, abinda mutanenmu suke duba, dole ne a samu abin da ake kira collateral damage. Za a je a kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Kuma wannan yaƙi ɗin, ko mun so ko ba mu so ba, ko mun ƙi ko mun yadda ko ba mu sani ba, dole ne zai ƙetaro daga Niger Republic ɗin ya dawo cikin mutanenmu nan Najeriya, ya fita cikin mutanenmu nan Najeriya, haka zai ta matsawa ya ta shiga cikin waɗannan ƙasashen na Afirka. To kaga kenan rikici da ƙasa guda da aka ɗauko zai iya mamaye kusan a virtually duka states da ke cikin African continent. So abinda muke so mutane su fahimta nan shine matakin da aka ɗauka ɗin a can farko shi ya haifar da tsawon lokacin da aka ɗauka ba a samu mafita ba. Amma yanzu ga tun da an tura malaman addini a wakilcin kowane ɓangare na kowane aƙida kake yi addinin Musulunci, an tura waɗannan malamai ɗin sun je kuma sun zauna da su, sun kuma saurare su, sun nuna musu cewa sun yadda da tattaunawan da suka yi. Su kuma nan kwanaki kaɗan nan gaba za su yi ƙoƙari su gayyaci ita hukumar ECOWAS ɗin ko kuma ƙungiyar ECOWAS ta je ta zauna da su a ƙara tattaunawa a samu mafita. Mu abin da muke so mutane su gane, Abdul Fata, kowane irin saɓani aka samu a duniya, ko da an yi buga-buga ko an yi yaƙi ko an yi zage-zage, sai an dawo saman teburin sulhu. To me zai sa a je yaƙin ko kuma me zai sa a je buge-buge ɗin tun farko? Kowane iri ne, idan mata da miji ne, idan 'yan siyasa ne, idan shugabanni ne, idan menene, dole akan dawo saman teburin sulhu ne in an gama duk cin mutuncin da ake so a yi. To abin da muke kira, duk lokacin da saɓani ya samu, kamin a kai ga cin mutunci, a zo saman teburin sulhu.
Kowane irin saɓani, Abdulfata, sai an gama cin mutunci kuma a zo saman teburin sulhu. Ko da kai kayi nasara a kaina, ko da ni na yi nasara akan Fatima, sai dai an dawo saman teburin sulhun nan.
Na to zuwa yanzu idan aka kalli gwamnati daga sama har ƙasa daga har Najeriya, suna saka ido su ga cewar menene waɗannan gwamnati za su iya cimma a iya waɗannan kwanaki 100 da a yanzu haka suka doshe su. Mu leƙa jihar ka ta Neja, ya kamun ludayin gwamna Bago yake a cikin waɗannan kwanaki?
A alal hakikanin gaskiya, a kamun ludayin mai girma gwamna, Right Honorable Umar Muhammad Bago a jihar Neja, za mu iya mu ce Allah ya saka da alkhairi. Duk da ɗan adam ajizi ne, amma abin da mu muka gani, ko kuma in ce abin da muka fahimta, ya zo da makudurori da dama. Kawai jiran ake yi gwamnati ɗin ta zauna a ga ina aka dosa. Domin idan ka duba da kyau a yanzu haka, shekaran jiya na ga ya gayyaci a wata kamfani, an yi kuma MOU, an yi signing, an yi komi, an samu yarjejeniya, zai yi kilomita 550 a cikin jihohi, a cikin ƙananan hukumomi 25 na jihar Niger. A gari na Kwantagwar Local Government an bata kilomita 55, wanda yake kilomita 55 a cikin garin Kwantagora, idan za a yi aiki din a bisa ka'idoji, a yi su a wuraren da suke so ake son hanyar, za a samu ci gaba ƙwarai da gaske. To muna yi mashi fatan alkhairi, kuma muna ƙara tunasar da shi akan alkawuran da aka yi ma mutane a lokacin da ake yaƙin zaɓe. Kuma duk wanda ya kamata a duba da shawaran shi, in ya zo da shawaran shi a duba. A mulki kayan aro ne. Duk shekarun da za ka yi akan mulki, wata rana za a ce ba kai ba ne, ko ka gama wa'adinka ko kuma baka gama ba, wani ya zo ya karɓa a hannunka, ko kuma rai ya yi halin shi. Wannan duka hukuncin yana wurin Allah. To ka'ida shine idan Allah ya baka mulki, sai ka zauna a saurari mutane masu kima, a saurari mutane waɗanda za su zo da shawarwari wanda zai ciyar da ƙasa da kuma jiha gaba. Wannan shine shawaran da muke bayarwa, amma iya gwargwado, iya gwargwado kamun luddayin da muka yi da ya yi da muke gani, to da hannun dama ya kama luddayin, ba da hannun hagu ba.
A bari mu karkare shirin da tambaya guda ɗaya. Idan muka kalli turka-turka wani fi wato a fadar nan ta wato inda ake dama siyasa, ake sha da daɗi da ba daɗi. Mu kalli batun maganar Malam Nasiru El Rufa'i, wanda tunin ma ya yi fushi ya fice daga ƙasar, na ganin cewar an kasa tantance shi, wanda ana ganin cewar akwai wasu abubuwa wanda ana ganin bai tsallake ba daga wajen jami'an tsaro. Mu kalli turka-turka da ya shafi wanda ake ganin cewar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kamar akwai na cewar zai samu yiwuwar ya samu minista a cikin waɗannan ministoci. Gashi nan dai an riga an gama na farko, na biyu da wawa da dai makamantansu. Zuwa yanzu har ma shagube ake masa daga jam'iyyar APC ta jihar ta Kano. Ana ganin cewa akwai dai hanya in zai iya shigowa za a iya share masa hanya, amma in ya shigo fa dole zai sai ba shi jagora ba ne, sai dai a jagorance shi da dai makamantansu. Shin waɗannan ababe me ka fahimta dangane da batun Malam Nasiru Rufai da kuma Ganduje da shi Kwankwaso?
A daidai inda ake yanzu a siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, siyasan da ake yi kenan yanzu guda biyu: dambar wanda ke tsakanin
Kwankwaso da Ganduje.
Kwankwaso da Ganduje, da kuma to kasa katsin da ake yi tsakanin Malam Nasiru El Rufa'i Da fadar gwamnati da kuma su sanatoci masu tantance wanda aka aika da sunansa.
maganar Malam da fadar gwamnati.
Mutane suna ta ɓoye-ɓoyen wasu abubuwa. Idan maganan minista ne, shi shugaban ƙasa zai aika da sunaye wurin sanatoci su tantance. Kuma waɗannan sanatocin, musamman wayanda muke gani a yanzu, sanatocin nan dai kayan shugaban ƙasa ne, domin kamin a zaɓi shugaban majalisar ma, shi shugaban ƙasar ne ya ta yawo yana gaya ma duniya, ya ta tura wakilansa, shugabannin jam'iyya da mataimakinsa, da inda za a je taro, ana ta nuna ma sauran sanatoci ga wanda mu muke so ku zaɓa. Da ko ba ka yake ba?
An yi haka.
To idan shugaban ƙasa tabbas tabbas yana son aiki da Malam Nasiru El Rufa'i, ba a samu wasu tangarɗa akan hanya ba, babu wanda ya isa ya ƙi tantance Malam Nasiru El Rufa'i.
Wannan ita ce gaskiya, abin da ke ƙasa kenan.
Su ma suna amfani da abin da aka tura musu.
Ai shugaban ƙasa kamar ma ya tura waɗannan sunayen, akwai maganan da zai yi da su. Na zan turo muku da sunaye kaza kaza, ko ya sa alfarma ko kai ya sa kalmar alfarma. In dai nuna musu ina son su ne zan yi aiki da su a matsayin ministoci na, in sun zo ina son ku tantance su, tantance su za a yi.
To ina gizo ke saka ga batun malam
Shi ne muke faɗa maka, in dai ba wani abu ya biyo kan hanya ba, shi shugaban ƙasan kila baya son aiki da shi daga baya, ko kuma yana shakkan wasu ɗabi'un Malam Nasiru El Rufa'i wanda ya yi ma mutane a baya, domin ka san tarihi baya goguwa, sai dai kai kila wanda ka aikata wasu abubuwa ka manta, Amma tarihi baya goguwa.
Wai. Ka manta.
Kamar maganar da na faɗa maka ne a baya, na ce idan aka yi maka abu ka gode, ka kai butulci, kada kuma ka ci amana. Ya faru a Najeriya, kowa ya sani, yana nan ma yana yawo. Idan mutum ya ce a faɗa masa, za a iya kawo masa.
Sosai.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El Rufai, ina ganin girmansa ƙwarai da gaske saboda dalili guda biyu: shekarun da Allah ya bashi, sannan kuma da ilimin da Allah ya bashi. Kuma Malam Nasiru El Rufai, ko kake ko kaso, shugaba ne. In ka bashi shugabanci, akwai ci gaban da zai iya kawowa. Amma ɗan adam ɗan tara ne, bai cika goma ba. Malam Nasiru El Rufai, kalamansa da kuma wasu ɗabi'unsa na wasu abubuwa da suke faruwa ko suka faru a baya, dole ne ma su haifan masa da abin da yake gani a yanzu. A kowa ya sani babu wani ɗan adam da ya taimake shi ya kawo shi on board, ya kawo shi on board a siyasan ƙasar Najeriya a demokradiyya ne da aka dawo, irin mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Da aka samu bambancin ra'ayi ta siyasa, Malam Nasiru El Rufai babu irin kalamai da bai nuna ma shi tsohon mai gidan nashi ba. Don ni ana gani babu tsohon mai gida. In shekara 100 kai zama da mutum ya zama mai gidan ka, to ba ban taɓa kiran shi tsohon mai gida ba, mai gida na ne har gobe.
Mai gidanka
Ni a nawa ɗabi'a da irin abubuwan da na tashi na gani a gidanmu. Aka zo akwai wani bidiyo da ni muke gani tun shekarun baya, yanzu nan ma na ƙara ganin shi shekaran jiya da waɗanga turka-turkan take ƙara dawa. Malam Nasiru El Rufai ne yake maganan idan za ka yi faɗa da ni, to ka je ka yi faɗa da ni. Tsofaffin shugaban ƙasa guda biyu ma sun yi faɗa da ni. Mai girma, Allah gafarta masa, shugaba mai adalci, Malam Umaru Musa Yar'adua, ya ce ya yi faɗa da ni, yana kabari.
Umaru Musa.
Jonathan, mutum mai haƙuri, shugaban mai haƙuri, shi ma ya yi faɗa da ni, yanzu yana Otuoke. So a al'ada na shugabanci a Najeriya da mutum yake son in yi ne shugaba, amma ko amma wani yana jin ma ne kamar in ka gama bautan Allah sai bautansa. Ya za ka ɗauko ire-iren waɗannan mutane ka ba su mulki kusa da kai?
Bayan ga yanda ya faru da
Bayan ga yanda ya faru da su da wasu mutane a baya. Idan da ana kwaɗayin bashi wannan mukamin, yanzu daga baya kila an hankaltar da shi shugaban ƙasa wasu waɗanda ba sa son Malam Nasiru Rufai, gaskiya magana kenan, su nuna mai, "Your Excellency, wannan bawan Allah ga yanda ake karewa da shi da waɗanda suka taimake shi a baya." Kuma gane ba, ya kamata kai ma kai hankali, domin Malam Nasiru Rufai mu kila muna ganin in ka bashi mulki ko ka bashi mukami, komin daren daɗewa sai ya yi faɗa da kai, saboda records ɗinsa a baya ko kuma wasu mu'amalan da ya yi da wasu shugabanni a baya ya bayyana haka Ba a wanye lafiya ba.
Ba a wanye lafiya ba.
Sannan mu mutanen arewa, ina na gaya maka, Malam Nasiru Rufai ina ganin girmansa matuƙa, kuma ya cancanci kowane irin shugabanci ka bashi a Najeriya. Amma mu mutanen arewacin Najeriya da ake nuna mana cewa babu wanda zai iya karɓar mukamin da ake so ba Malam Nasiru El Rufai sai Malam Nasiru El Rufai, gaba ɗaya arewa kana zagin mu ne, abin kunya ne gare mu mu mutanen arewa, domin akwai mutane sun fi a cika tirela waɗanda za su iya karɓar mulkin da ake so ba Malam Nasiru El Rufai, kuma za su yi delivering.
Wataƙila masu fiye da nashi.
Wataƙila su fiye da nashi. So a nuna mana cewa wai Malam Nasiru El Rufai kaɗai daga arewa shi zai iya wannan, mu ana zagin mu ne mutanen arewa.
Cin fuska ne.
Kuma Malam Nasiru El Rufai nan ne ya fito yake gaya ma duniya, shekaru na 63, na yi minista shekara 20 da suka gabata, me zai sa kuma yanzu a ƙara bani minista? Bani da ɗan ne, bani da ƙani ne, bani da yaro ne a siyasa? Wannan kalman kana tunanin Allah sai ya bata kawai ta tafi haka na? Ku fahimci abin da muke ni da bakinsa ya bari, to Allah ne ya amsa masa abin da yake faɗa. To menene kuma abin cece ku ci a kai? Su waɗannan dambarwa da ake da Malam Nasiru Rufai, Akwai ɓangaren waɗanda ba sa son sa, gaskiya kenan, ba wani ɓoye-ɓoye. Akwai kuma ɓangaren wasu ɗabi'u da mai girma Malam Nasiru Rufai ya yi a baya da wasu shugabanni ko kuma wasu kalamai da suka janyo haka. To har wa yau dai, a matsayinsa na shugaba wanda nake ganin girmansa, ina roƙa ma masa gafaran Allah kuma da gafaran al'umma. Kowa zai iya yin kuskure a kowane irin lokaci. Shi kuma ya kamata ya gane wanda duk ya zauna tare da kai to ya cancanci girmamawa, ya cancanci kowace irin karamci da zaka iya masa. A arewacin Najeriya ne kawai kake samun mutum ya taimake ka, ya maka duk abin da zai maka, dan an jima kaɗan ka ce shine abokin faɗanka don an samu wani bambanci ko saɓanin ra'ayin siyasa. A kudancin Najeriya, musamman wurin Yarbawa, ai ko da Bola Ahmed Tinubu yake neman shugabancin ƙasa, kamin ai zaɓe a ƙare, akwai mutane da dama waɗanda ba sa son sa, ƙasan Yarbawa suke, amma ba sa fitowa suna faɗan kalamai marasa daɗi a kansa, saboda me? Irin tarbiyyar da su suka samu a can gurinsu babba babba ne, ko kuma kila ya taɓa taimakon su, yau don ra'ayi ya bambanta ba za su iya fitowa su ci mutunci.
Ma'ana da irin magana na ana barin halaks dan
Ana barin halas don kunya. To wannan shine abin da muke so mutanen mu na arewa, wannan ɗabi'u ya rinka zama muna izina. Duk wanda ya taimake ka, ko da ya lalace yana zama kan bola, to ka karama shi. Idan ma aka samu bambancin ra'ayi, ka nuna ma duniya lalle wani mai gidana ne, kuma har mai gidana ne, ya taimake ni. Yau da ra'ayin siyasa ne ta raba mu, amma ina masa fatan alkhairi.
Honorable, mukalli Ganduje da
Maganan Ganduje da Kwankwaso, tabbas idan Kwankwaso zai shiga jam'iyyar APC, zai shiga jam'iyyar APC ne ya kuma zauna a ƙarƙashin mulkin Ganduje, domin a tsarin demokradiyya lokacin su Shagari aka fi ma tabbatar da haka. Lokacin su Shagari, kowa ya sani, idan ma mutum baya nan, tarihi ya nuna shugaban jam'iyya na ƙasa ne yake kiran shugaban ƙasa ya zo. Wannan ma abun ya faru a ranar da aka tabbatar da Ganduje, da shi da su shugaban ƙasa da dai sauran makaraban gwamnati duk ana tsaye. Da aka gama duk maganar da za a yi, sai yake gaya musu, don Allah kowa ya zauna. Shi sai ya tsaya tsaye, dukkan sai suka yi dariya, har mutane suke ganin Ganduje ya fara aiki tun daga nan, ya fara bada umarni. Kuma ka'ida kenan, shugaban jam'iyya na ƙasa babu wani wanda ke gabansa idan demokradiyya din za a yi ta gaskiya da gaskiya. To amma a batta aje, shi shugaban ƙasa uban kowa ne a ƙasa, tunda ba wannan ana maganar jam'iyya ne kadai. To shugaban ƙasa shi kuma uban kowa ne a ƙasa. To mutum ɗaya ke gaban shugaban jam'iyyan da ke mulki a ƙasa, shine shugaban ƙasa. To Dr. Rabiu Musa Kwankwaso haziki ne, mai gida ne, kuma jagora ne a siyasa. Ko kaki ko kaso, yana da ɓangarorin da zaka jinjina masa. Idan kuma aka zo, kamar yadda nake yawan faɗa ko da yaushe, dan adam ajizi ne, shi ma akwai ɓangaren da shi ma zaka kushe masa.
Ya kasa.
To amma idan zai shigo jam'iyyar APC, ko ya ki ko ya so, zai zama jagora ne na jan hula, ko kuma ya zama jagora na mutanen da yake jagora, amma a jam'iyyance shi ma ya zama yaron wani jagora.
To lallai fa.
Wannan shine ka'ida ta siyasa, babu kuma gyara. Kuma na tabbatar da wayanda duk ke kishin jam'iyyar APC za su so Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC, domin ƙari ya fi ƙara. Kuma idan ya shiga jam'iyyar zai iya taimaka masu.
Na'am. To Fatima, ina ganin lokaci yayi da za.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda yanzu lokaci ne wanda za ku shigo cikin shirin ku bada taku gudunmuwar wanda ta danganci labarin da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. Amma a dakace mu, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya.
Ko ina a sassa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun je da muka karanta muku wasu kanun labarai, daga bisani ko muka shiga zagaye na biyu tare da bakonmu Honorable Mansur Waziri Kwantagora, inda ya mana fashin baki akan wasu kanun labarai da muka samu daga wasu jaridun da suka fito a yau Litinin. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na ƙarshe na cikin shirin, wato a ɗaukan kiraye kiraye ku. Ga lambar wannan aka akwatunan talabijin ɗin ku. Fatima, barkamu da dawo.
To Barka ka dai.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bara Usman, barka da shigowa.
A Abdul Fatah, barka da safiya.
To barka ka dai. A to lalle habu a ga kan ta sauƙi.
A Abdul Fatah, ina ga tuwo gaisuwa, an tashi lafiya?
Lafiya ƙarar, masha Allah.
To madalla, ina ma babban bako fata alheri, barkan shi da shigowa.
Yana amsawa.
To, babban bako ya yi fashin baki kuma ya yi abubuwa ga shi nan dai da yawa. To, zan fara ɗauka shi Malam Nasiru El Rufa'i. Gaskiya ko ba komai, Malam Nasiru El Rufa'i, mu dai mutanen Najeriya muna ƙaunar shi dangane da irin ma ko ba komai kaga irin yadda ya mai da jihar Kaduna. Jihar Kaduna, in ka duba jihar Kaduna, ya gyara ta sosai sosai. Wani gun ma in ka daɗewa baka je Kaduna ba, in ka je sai ka yi makuwa a cikin shi, ka rasa inda kake a cikin.
Gaskiya ne.
To, ko duk wannan ma Nasiru El-Rufa'i ya zama zakaran gwajin gwaji a nan mu a nan arewa, don ba wani gwamna gaskiya wanda zai buki ƙirji ya ce ya yi aiki irin nashi, gaskiya ba shi. To, don haka muna jinjina mishi, sai dai kuma irin maganganun da yake yi ne, kamar ka san shi a matsayin shi na babban mutum, bai kamata a ce kowace magana ba ce zai ɗauko ta ya jefa ta. Kuma ka san su maganganun manyan mutane wayannan suna yin maganganu ne ana ɗaukar rikodin ɗinsu, ana abin ɗinsu. To, bai kamata a ce kowane maganganu zai iya fitowa fili ba ya faɗi a faɗi ma 'yan jaridu, kuma su kuma su ɗauka su yayata. To, wannan abin shi ne ya ciwo shi, kuma shi ke cin shi ɗin a yanzu. Kuma wannan tarihin ba zai taɓa gogewa ba na wannan abubuwan da ya yi, saboda ko ba komai in ka dubi mutum mai matsayi mai daraja irin Umaru Musa Yar'adua, wanda ya so ya kawo mu ƙasar nan Najeriya, yadda ya so ya kawo mu Najeriya gyara, to har yana cutuwa cewa sun kai shi ƙasa. To mu musamman mu 'yan nan jihar, musamman mu nan 'yan jihar Katsina, ba mu ji daɗin wannan abu kwata kwata. In muka kalli wannan faifan bidiyo, to muna baƙin ciki, muna baƙin ciki, muna juyayen wannan abun da shi ma Nasiru El-Rufa'i huɗu, ma Nasiru El-Rufa'i huɗu. To wannan kenan, Malam Abdul Fattah. Sai kuma in na koma jihar Kano, shi wannan mai jan hula, shi wannan tsohon gwamna, shin menene yake daɗi a cikin jam'iyyar APC har da yake sha'awar ma wai ce zai bar jam'iyyar shi, shi ma shi Kwankwaso ya dawo APC? Ai ni ban ga wani abin ƙauna ma a cikin jam'iyyar APC, ban ga wani abin so a cikin APC ba. Mutum ne ya zo kafa jam'iyyar shi, kuma Allah ya tarfa mu jam'iyyar nan tashi nono. To yaushe ya ce zai zo ya haɗe? Wallahi ina mai tabbatar maka, Abdul Fatah, in dai har Kwankwaso ya bar wannan jam'iyya tashi ta NNPP ya koma jam'iyyar gwamnatin, wallahi siyasa shi ta lalace, ta kan kare, ta lalace. Saboda haka mu da muke waje yan jihar Katsina, mu shawarar da muke bashi, ya yi haƙuri. Wannan shugabanci da ake raba ministoci, wannan abin duk wasu abubuwa ne wanda yake ma ba ma sha'awa, tunda da har zuwa yanzu ƙasar gabaki ɗaya, ƙasar gabaki ɗaya mutanen Najeriya ba sa alfahari da ƙasar, ba sa jin daɗin ƙasar saboda tsananin, saboda matsanancin rayuwar da ake ciki a yanzu. Kullum ƙara mamaki, man fetur gashi nan ma an wallafa an ce zai kai ₦700 da ₦80 har da. To wani irin matsanancin rayuwa ce ba shiga cikin wannan abu? Saboda haka ni shawarar da muke ba.
To muna godiya, Habu ta sauke, tare da fatan za ta kaita.
Hakuri ya bar jam'iyyar shi NNPP tunda har ya kafa gwamna. Ina ma wannan tasha fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya.
To muna godiya, Habu Kantin Sauƙi daga wato a jihar Katsina. A masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin domin bayyana taku gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fata tare da Malama Fatima da babban bako masu waziri yayana, yana muku barka da safiya.
To barka da
Dan Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Akon Gora.
Na'am.
To ni wala ma sai daga gare ku, ni na ji, ni ina ganin ma ko dan Nijar ne, ni ban sani ba, an ce ranar matasa, shi wai yaushe ne take?
An yi ai ta wuce.
Wa an yi ta wuce?
Eh.
To ba mu dai ci riba ba, maganan gaskiya wannan ranar ta matasa ba mu san amfanin ta a ga matashi ba. To magana Nasiru El Rufai, ni da ma na so a ce an tantance shi ya zama minista, bai kamata a ce wai an bar shi baya ba. In dai duk illar nasu Malam Nasiru El Rufai, ina so a duba cikin ministocin na akwai waɗanda suke daidai da shi ko kuma suka fi shi illa. An tantance su, ai illa irin tashi wanda ya ce shi ba dattijo ba ne, tun da gwamnatin ta zama a haka a ɗauke shi a tafi da shi ba ne, mai dalilin a aje shi? Ya waɗi wa ya an ce ɗan shekara 63 ya buɗe baki ya ce babu dattijo a arewacin Najeriya, ko muna tunanin arewacin Najeriya yake. To a ɗauke shi a tafi da shi a matsayin ba dattijo ba, a tafi a haka nan. Ai ka san da duk rashin da'a takan taso daga shugabanninmu ne, iyaka ana ganin laifin talaka ne kawai. Ai duk wata magana da ya bai kamata duk da zama da shugabanci a ce wai za a kai masa wani lafazi na alkhairi ba zuwa a gare shi. Wannan kenan. Sai babban bako na ji ya taba min wani wuri, Da ya dan so samun don da ban yi niyan kira waya ba. Lalle kamar da ya faɗa, yana so da yadda yake sharhi kan gaskiya yana tsage ta, ko da ba ka son gaskiya dai ba so zai faɗa ma gaskiya. Amma Bago ya zo da zimman kamar zai yi, ban san inda illa take ba a jihar Niger da ake kiran ka a ce maka kai ka bari, ban san inda wurin yake ba. Saboda idan da Bago ya zo da zimma aiki, shi masu waziri ya sani menene dalilin da ya sa Bago ya dakatar mana da bypass, ko da aka zo ana yi har dare ana yi, me dalilin da ya dakatar da shi har yanzu ba a aiki? Kuma shi masu waziri ya san haka. Kaga shi a wurin menene yake ne za a yi don gwamnati bata zauna da kanta bane yasa ya dakatar da aiki, sai ta zauna ne a dawo a yi gyara. Sannan masu waziri na so sanar da shi daga kamfanin Bobi mai goge ta ɗali Kurimo Dusai, yanzu barayi babu sahiyar da ba su ɗaukar mutane gulbin boka. Ka duba irin yawan gulbin boka, yanzu barayi sun kori kowa, amma wallahi duk iya da kuka kira mutane za su ce wa kowa zai tashi. Haka ake mulki? To maganar gaskiya, maganar Bago da an yi ta muna jin daɗi, to amma yanzu gaskiya idan ana maganar Bago ba za mu ji daɗi ba, domin Allah. Kuma inda masu waziri, inda ka sani ne nake gaya maka, idan ma na yi kage ka tambaya a gida ka ji irin su gurin boka sai da nake nisa maka, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ina muku fata alkhairi, ubangiji Allah ta ku lafiya.
Amin.
To muna godiya a Bakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger. Masu kallon mu, ga dai wato lambarin na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye. Duk da ma dai na ga lokaci ya fara hararo mu, kuma na san cewar bakon mu akwai inda yake bukatan ya ta'aliki a kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fata, da kai da Fatima da babban bako, suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka da shigowa, garkuwa ta da yaƙi.
To, abin nufi a nan shine babban bako dai ya faɗi gaskiya kuma ya yi fashin baki da sharhi gaba ɗaya, muna masa godiya. Abin da zan ƙara faɗa shine, Abdul Fata, wannan rana ta matasa da ake faɗa, ake cewa an yi ta, mu gaskiya ba mu gani a ƙasa ba. Matasan Najeriya, wasu asalin jagororinmu da muke tura su su je kan wannan kujera da gwamnoni da 'yan majalisa, kan me amfanin su ne a Najeriya nan? Za ka ga ma duk kowace jiha, Abdul Fatah, kar ku manta, tana da albarkatun ƙasa wanda idan suka ƙirƙira, suka rubuta, suka kai, suka ce yanzu shugaban ƙasa ai yayi magana kan cewar wannan kuɗi da aka tara za a kasa shi a kai kowace jiha a kawo kamfanoni. To ina basirar su take? Ina take basirar su da har tun da aka yi wannan maganar ba su rubuta sun je sun ce mu ma a garinmu ko a jihar mu ga wani guri da yake nema a bunƙasa shi, a kafa mana kamfani a madadin mu don matasan mu su samu aikin yi ba? Sun yi shiru, sun yi cif, sai maganar wannan gari ake yi wai shi Nijar. To Nijar mun sani mu makota ne da su, muna neman zaman lafiya da su, kuma har har gobe mu yan uwan juna ne. Amma idan bunu a gindinka baka kai gudunmuwar gobara. Ya kamata a zo a matsalolin da ya kewaye mu, ya dabebaye mu, ya mana ɗaurin tamtam. Ya kamata dan Allah dan Annabi shugabannin mu su mai da hankali akan matsalolin mu na Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan. Matasan mu suna cikin haƙula, ba a ba su aikin yi ba sai aikin ƙwaya da shaye-shaye. Shi suka ɗauke su suka ba su, suna zame musu ɗan barandan siyasa. To su mai da hankali, duk ɗan mutumin da ya fata ɗan wani ɗansa sai ya lalace. Su san cewar duk abin da suke
To muna
ina kallon su kuma Allah ba zai bar su ba. Ina muku fatan alheri, Allah ya mai da bako cikin gidansa lamun lafiya, kuma Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya a wato garkuwa daga jihar Adamawa. Masu kallon mu, damu ba da haƙuri saboda na'urar mu da yake ta nunawa a nan gun, kuma gashi lokaci yayi, za mu ɗauki wato a yanzu za mu ɗauki nan dama ba shi bakon mu dama domin yin ta'aliki dangane da waɗannan kiraye-kiraye. To ranka daɗe, muna da mintuna 4 da suka rage mana, me za ka iya cewa?
To a bari fara da wanda ya yi magana da ya kira waya daga Katsina. Wanda ya kira waya daga Katsina ya faɗi cancantar Malam Nasiru Rufa'i, ya kuma faɗi ɓangaren kurakuransa. Ina ganin kamar ra'ayinmu ya yi daidai da shi. Domin ni ma na faɗi ta ɓangaren da cancantansa yake, kuma an jima har gobe ina girmama shi, kuma na faɗi wasu kurakurai na shi. Wannan mun aje, sai mu zo ga maganan da ɗan uwana ya yi, ɗan Hausa, yake maganan gwamnatin Right Honorable Umar Bago. Abubuwa guda biyu zuwa uku zan gaya mashi wanda na tabbatar ko da bai yadda ba za su dai je daidai da na ba da ansan abin da ya tambaya a kai. Ai Aikin bypass da yake maganan cewa mai girma gwamna ya tsayar, tsakanina ni da Allah ban san an tsayar ba, amma in an tsayar, ni kila a nawa hasashe, ban ce yayi daidai ba, ba a rasa kewa da ya zo ya tarar da aikin kila akwai wasu almundana ko akwai wasu kurakurai wurin aiwatar ko badakala wurin aiwatar da wannan aiki din. Amma mai girma gwamna, ko kana son sa ko ba ka son sa, ba zai je tarar da wannan katafaren aiki ya ce an dakatar da shi ba za a yi ba. Ai ma kowa adalci. Wannan kenan. Sai magana na biyu da yake magana akan cewa tsaro, tabbas a wuraren duk da ya kira akwai kalubali na maganan 'yan bindiga a yanzu. To amma abin da na sani guda uku wanda shi gwamnan da ya zo ya yi, na farko, yana zuwa ya je ya yi ƙoƙari ya zauna da shugaban ƙasar Najeriya. Kowa kuma ya gani, akwai hotuna suna nan, akwai kuma masu yada labarai a madadin shi mai girma gwamna da masu magana da yawunsa sun sa sun kuma faɗa ma duniya makasudin zuwa da ya yi wurin shugaban ƙasa. A matsayin shugaban ƙasa shine ke da sojoji, kowa ya sani, shi ke da jami'an tsaron da za a iya a tura a waɗannan wurare da duk ake da damuwa da su a Najeriya. Ya je ya yi wannan, ya ɗauki kafansa ya je ya zauna da mai ba ma shugaban ƙasa shawara na musamman akan ɓangaren tsaro, shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Ya kuma je ya zauna da hafsoshin sojojin Najeriya, da sojan ƙasa da sojan sama. Waɗannan hotunan kuma suna nan. Kuma ya fito bayan ya yi wannan taro da su, ya gaya ma duniya makasudin zuwa wannan taro ɗin da ya yi, kuma ya gaya mutane makasudin kai musu wannan ziyara da kuma alfarman da yake nema na halin da mutanen shi suke ciki a jihar Niger. To na tabbatar wannan shi ma zai iya gamsar da shi wanda ya wannan tambayan ga irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi akan wannan. Amma ba za a tsaya ba, irin wannan korafi da ake akan tsaro ina tare da shi 100%. Duk lokacin da aka ji kalubalen tsaro, ya kamata a kalubalanci shugabanni, domin wannan tsaro din idan ya samu shine al'umma za su gani ci gaba, shine za a samu zaman lafiya. Sai wannan da take maganan cewa a ranar matasa, tabbas ranar matasa rana ne da ya kamata a ce idan za a yi murnar ranar matasa, to a ce an samu ma wani abu na musamman, ginshiki wanda aka yi ma matasa, wanda matasan za su fito ne da kansu su faɗi cewa an muna kaza, mun gode. To gwamnati ta yi ƙoƙari kamin ranar matasa na wata shekara da za mu shiga ta zo, to ya ƙoƙari a tanadi waɗannan abubuwa ɗin da matasa su more. Muna ƙara ba mu al'ummar Najeriya haƙuri, muna kuma ƙara kira ga shugabanni su yi muna adalci, su tausaya muna, su yi muna abubuwan da zai rage muna raɗaɗi. A yi ƙoƙari a inganta muna tsaro, a inganta muna rayuwa, a yi kawo hanyoyin da za su rage muna talauci, hanyoyin da za su rage muna a ukuba da ake ciki a wannan ƙasar Najeriya da kuma arewacinmu a maganan tsaron nan na 'yan bindiga. Wannan gidan rediyo, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya karfafe ku. Allah ya karfafe ku, Allah sa mu rinka jin ku a BBC Hausa da kuma VOA America, insha Allah.
Sai muna godiya ranka da masu kallon mu duka duka za mu da tabarman shirin anan. Kun da ji tattauna da kuma yadda shi kamar wato Honorable Mansur wato Waziri Kwantagora ya baje faifai kowane ɓangare ya ƙoƙari domin daidaita shi ya kuma ba shi haƙƙinsa da kuma yin adalci a dukkanin ɓangaren da muka tattauna. Da haka kuma za mu da ɗaya tabarman shirin. Fatima, gare ke.
Masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu. Kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Samar da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin ta da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.